Zamfara, inda wakilin a can Abdulrazak Bello Kaura ya shaida mana yadda al'ummomin yankin nan da dakarun sojin Najeriya suka kai farmaki a maɓoyar gawurtaccen ɗan bindiga Bello Turji suka koka kan abin da suka ce an takalo rigima an tafi an bar su da ita, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Farmakin da dakarun sojin Najeriya suka kai wa maɓoyar gawartacin ɗan bindigar nan wato Bello Turji a yankin Shinkafi ya bar baya da ƙura, domin kuwa al'ummomin yankin sun kata akan abin da suka ce an takalo rigima an bar su da ita. Duk da yake mafi galibin mutanen ba su yadda a ɗan muryoyinsu ba, wasun su ma da suka yadda a ɗan muryoyin nasu sun buƙaci a saka sunan su. To amma dai duka kukan nasu ɗaya ne, domin kuwa sun koka ne akan janye dakarun soji daga yankin da aka fatattaki ɗan bindigar har sojin Najeriya suka kashe kwamandojin shi, lamarin da ya sanya 'yan bindigar suka yoyo al'ummomin yankin suna masu ramuwar gayya.
Satin da ya wuce sojoji da an ka turo daga Abuja tabbas sun shiga sun yi aiki sosai, amma ina waɗa ma cikin kwana 3 abin ya tafi ya daburci. Dunnan ba gidajenmu muka kwana ba. Yanzu haka maganar da muke da kai, na baro gidana na ce zanci a cikin gari, ba wanda ya san inda zan kwana. Ina cikin tashin hankali, ƙaunata tana ta hannunsu da 'yan uwana, abokina wanda sun ka ɗauka sai an kashe shi an ɗauko gawa ce.
Hanya sun tare yanzu ta kai ma cikin gida suka shigo wa yanzu suna tashi gida gida suka ɗaukar mutane. Satin da shekaran jiya nan da ka sani Birnin Yero inda sun ka sun ka ɗauki masallata, yanzu sun sake azo musu tara ta miliyan 30. Jiya jiya a tashi yau sun shiga Shanawa sun kashe wasu sun raunata wasu.
A nashi haujin, dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓun Shinkafi da Zurmi a majalisar wakilai tarayya, Honorable Bello Hassan Shinkafi, wanda ya tabbatar da sake dawowar hare-haren 'yan bindigar a yankin na Zurmi da Shinkafi, ya ce suka a matsayinsu na wakilai a Abuja suna nan suna fafutukar ganin cewa al'ummomin yankunan da suke wakilta sun samu sa'ida, an samu kuma dawowar kwanciyar hankali a yankunan su.
Sannan su kuma sojojin nan mun sani suna nasu ƙoƙari, amma ƙoƙarin da suka yi muna nan muna kira ga shugabanninsu, kuma muna rubuta musu takardun da ya kamata mu rubuta musu, kuma muna zuwa a kai mu tabbatar da cewa wannan abu ba wai a je kawai ba ne na kwana ɗaya kwana biyu a dawo. Allah hakika mun yaba musu da zuwan da suka yi na farko, suka yi kusan kwana 3 a cikin dajin nan, amma daga baya suka baro, wanda kuma yanzu al'umma suke fuskantar wannan barazana daga waɗannan mutane waɗanda ke zowa suna terrorizing ɗinsu da gida da daji da yana.
To amma ya ce tun da farko dakarun sojin Najeriya da suka takalo rigimar da sun san ba za su tsaya a yi ta kare ba, da ma sun bar al'umma da halin da suke ciki.
Sojojin nan har yanzu suna nan a cikin jihar Zamfara. Dole ne mu gaya musu wannan abu da suka yi ba shi zai fidda mu akan wannan tafiya ba. Har in sun san ba za su iya tsayawa dindindin ba har sai an kai ƙarshen wannan abu, to gara su kyala al'umma su neman kansu mafita akan wannan tafiya.
To sai dai mai magana da yawun dakarun tabbatar da tsaro a yankin arewa maso yammacin Najeriya wato Operation Fansan Yamma, Laftana Kana Abubakar Abdullahi, ya ce al'ummomin su ƙara daurewa, gaba kaɗan za su ga sakamako mai kyau.
Al'umma su kwantar da hankalinsu kuma su ci gaba da ba mu goyon baya, su sani cewa aiki irin wannan yana nan yana gudana ta bayan fage da kuma a zahiri, kuma ba da daɗewa ba za su ga sakamakon ayyukan da ake gabatarwa.
Har-haren 'yan bindigar dai ya sake kunno kai gadan-gadan ne a yankin na Shinkafi da wani ɓangare na Zurmi, biyo bayan janye dakarun soji daga yankin Fakai da sauran dabbobin 'yan bindigar da aka kai wa Najeriya hare-hare ta sama da ƙasa, wanda dakarun Najeriya suka kaddamar suka kuma yi nasarar kashe da dama daga cikin su tare da kwato wasu makamai. To sai dai har yanzu tambayar al'umma ke yawan yi ita ce, shin ko 'yan bindigar
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.